Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Kamar yadda kuka cikin wannan shafin allon, duk da wato an wallafo shi tun ɗazu a lokacin da babu kan layi. Wato sojojin ƙasar Nijar sun yi nasara a cikin wani babban wato taron ganawa na sojoji na wato jinjina jiki kamar Task Force ƙarƙashin jagorancin Amerika da aka gudanar a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Dama irin wannan wato entraînement ana yin shi shekaru zuwa shekaru, ko a Burkina ko a Nijar ko a ƙasar Mali. Wato in ba ku manta ba, an taɓa yin irin shi wanda Assimi Goïta, jagoran na gwamnatin mulkin ƙwarai na Mali, da shi da wato Colonel Doumbouya na Guinea sun taɓa haɗuwa a nan Burkina Faso wajen wannan wato shinshina jiki da sojin ƙasashe na Afirka da na duniya suke yi, inda ake cewa sun taɓa haɗuwa a nan Burkina a lokacin da aka yi irin wannan taron jinjina na entraînement, na kamar wata competition ce na ganin force special irin horon da suka samu a ƙasashen su daban-daban. To kamar irin shi ne aka yi Cote d'Ivoire, wajen ƙasa 29 suka halarci wannan taron wato na entraînement, na kamar competition na ganin idan sun ƙware horon da suka sha a ƙasashen su daban-daban. Wato daidai labari mai daɗi a nan shine sojin Nijar su ne suka yi nasara cikin ƙasa 29. A nan dai ƙasashen da suka je da bataliya mai yawa akwai na Cote d'Ivoire da a ƙasar su ce, sannan akwai ƙasar Burkina Faso da Nijar, sannan kuma akwai sauran ƙasashen duniya. Amerika da wato su suka yi jagorancin wannan, wato suka yi supervision wannan competition na yaya ake halbi da gaugawa, yaya ake wato laɓewa ko ake gubca idan ana combat. Shin idan wata situation ta combat ta fito kuma an ci ga 'yan ta'adda ko ga 'yan tawaye, ta yaya za ku yi idan suna wancan ɓangaren ku ƙaƙa za ku nuhace su da yaƙi? Wace irin fasaha da dabara za ku yi amfani ku kai gare su ba su ji muku ba, ku ji musu ba su ji muku ba? Ya za ku laɓe idan ya cancanta a laɓe? Shin ya ya kamata ku yi halbi da gaugawa cikin seconde kaza, ana son ku halbi kamar adadin mutum kaza ne a wancan wurin? Ya ne za ku yi ku tsira da rayukanku? Ya ne to tactique de guerre da wato da fasaha yaƙi, wato ƙasar Nijar ta yi nasara a cikin ƙasa 29 cikin wannan competition da aka yi a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Amurka ce ta yi jagorancin supervision kin wannan wato kamar concours da a même temps entraînement na ƙarin horon ilimi. Yana nuna wato kuzari da jajircewa da horo na force special wanda ƙasarmu ba ma sai sun tafi ƙasashen waje ba, a nan gida irin horon da suke samu da manyan ƙasashe na duniya wanda suka ci gaba da aikin soji, wanda kuma an tabbatar da suna da wato ƙwararren sani, irin su Amerika, irin su Faransa, irin su Belgique, wato da irin su Jamus da annan cikin ƙasarmu suna tallafa mu, suna formen sojin mu a kowane lokaci zuwa lokaci. Wato sai mu ce wallahi alhamdu, gashi duka wannan ƙasashen wato wanda kamar irin su Cote d'Ivoire wanda su suna da wato teku, suna da moyen, wato suna gaba gare mu, sai mu ce da moyen kin soji da komi, amma kun ga 'yan ƙasar mu ne wato suka zo na farko a cikin ƙasar su ma, wato suna gaba gare su. Sai mu ce ai wannan tamkar wata nasara ce, tamkar kuma irin horon da wato sojin muke samu kenan, sai mu ce a gaskiya yana da tasiri kenan. Ba banza ba cikin ƙasashe foyer biyar na ta'addanci da ke kewaye da ƙasar mu a ce kuma har yanzu ba wani département, ba wani village, ba wani arrondissement, ba wata commune wadda an ce gata da hannun 'yan ta'adda take. Ai sai mu ce a gaskiya ba hasard ne ba. Wannan ba wai kuskure ne ba, ko kuma ba wai kyauta ce 'yan ta'adda suka mana ba don ba su hau ƙasar mu. Ashe 'yan ƙasar mu gwanane ne, 'yan ƙasar mu ashe mutane ne waɗanda ba kamar da ake faɗi ba su gudu ba su ja da baya a hilin daga, haka ne kamar yadda ake faɗi. Wannan sun tabbatar mana da shi, kuma a gaskiya wannan abin murna ne, abin nan alfahari ne da wato yau sojin ƙasar Nijar. Mu kuma a nan ɓangare za mu ci gaba da yi musu addu'a, kuma a kal a manta da wannan a madadin wannan babban wata na Ramadan, wato a ma sojojin ƙasa addu'a da Ubangijin Allah ya kare su, ya tsare su, kuma ya ba su nasara akan wannan yaƙi da suke na kare ƙasarmu da wannan azzalumai masu kirarin jihadi, alhali wato ba hanyar jihadi ce suke ba.